Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku lale marhabin da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna cikin wannan shiri mai albarka mai taken ibada da hukunci, a inda muke tattauna abubuwan da ya shafi ibada da hukunce-hukuncensu a cikin addinin musulunci. Muna bayani ne game da abubuwan da suke gitta ma mutum cikin Ramadana ya rasa yadda zai yi da su, shin azumin shi na nan ko ya kare, inda muka yi bayani akan kusantar iyali da cire haƙori da makamantan irin waɗannan. Yanzu kuma za mu yi bayani akan mutumin da Ramadana ya shiga sai tafiya ta kama shi. Gabanin mu faɗi hukuncin yin tafiya a cikin watan Ramadana, ya kamata mu fahimci ita tafiya tana da hukunci na musamman saboda matsalolin da suke tattare a cikinta. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa as-safaru qit'atun min al-azab, tafiya wani yanki ne na azaba. Shi yasa kake gani idan mutum yana tafiya aka ainihin rage mai sallah daga raka'a huɗu suka koma raka'a biyu, aka ainihin ɗauke mai azumi. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, wanda ya kasance mara lafiya ne ko yana tafiya aka ba shi daman ya aji azumi bayan sallah ya ainihin rama. To ba mamaki ya zama cikin Ramadan za ka yi tafiya sai kuma ya zama tafiyar ba za ka sha wahala ba. To da haka hukuncin tafiya ya kasu kashi-kashi kamar haka. Na farko, ya kasance mutum ne yana azumi kuma zai yi tafiya. Idan ga tafiya ga azumi zai wahala kuma zai galabaita, to menene hukuncin ya yi azumi alhali zai galabaita yana cikin halin tafiya? Malaman musulunci suka ce duk mutumin da ya zama zai yi tafiya zai galabaita, to za mu kalli galabaitan kala nawa ce? Kala biyu ce. Akwai wahalar da za ka iya ɗaukenta, akwai wahalar da ba za ka iya ɗaukanta ba. Idan ya zama za ka yi tafiya za ka sha wahala, amma wahalar ba za ta galabaitar da kai ba, za ka ɗan sha wahala ne wanda za ka iya jurewa. To sai malamai suka ce yin azumi alhalin tafiya kuma za a wahala, to suka ce wannan azumin makaruhi ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga wani mutum yana azumi sai azumin ya rinjaye shi, mutane sun kewaye shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma hadha, me zan gani haka? Qalu sa'imun, suka ce azumi yake ya Rasulullah. Qala, sai manzo Allah ya ce laysa min albir as-siyamu fi safar. Manzo Allah ya ce to ai ba burge Allah ba ne, ba da'a ba ne ga Allah mutum zai yi tafiya ya ainihin yin azumi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwabe shi, bai tsananta ba amma ya kwabe shi saboda me? Bai da wato ga rashin lafiya ga wahala har ya gaji, amma zai iya jurewa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ba burgewa ba ne. Da haka sai malamai suka ce duk wahala za a iya jure mata a cikin Ramadana in an yi tafiya a ciki, to makaruhi ne ya azumi. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya rawaito shi namba hadisi na 1947. Mutum na biyu, mutumin da zai yi tafiya yana azumi kuma zai wahala ya galabaita. Idan muka ce zai galabaita, wahalar za ta tsananta, to menene hukuncin shi? To hukuncin mutumin da ya san in yayi tafiya zai galabaita galabaita na hakika, to ya aje azumi. Misalin mutumin zai tafiya a cikin dokar daji a kafa ko kuma a mota, amma tafiya awanni da yawa, ko a jirgin sama, ko dai ita wato wahala a cikin tafiya nau'i ne, ya danganta da irin wahalar da mutum ya iya samu ko kuma yake zaton zai iya samu. Ko kuma mutanen da suke yin irin tafiyan da suke shiga kumbo Apollo, kan mutum ya tashi sama ya tafi duniyar sama ko cikin ruwa, ko kuma nau'ikan tafiya mabambanta. Ko kuma mutum ne zai yi tafiya a cikin mota lafiyayye amma zai shiga wani irin daji mai rami mai ainihin sarƙaƙƙiya, akwai wahala, ko kuma akwai tsananin zafin rana, ko kuma dai matsaloli mabambanta. Ko kuma mutum ne zai tafiya zan bai sahur ba, mazinna ce ta ya sha wahala, kuma wahala wanda yake mai tsanani, to abin da ya wajaba a gare shi shine ya ainihin aje azumi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an kawo mishi ƙaran waɗansu mutane wanda azumi ya same su, suna tafiya ne da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai suna yin azumi, sai azumin ya ainihin galabaitar da su, suka sha wahala, suka sha wahala. Nan take sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shaka ilaihi nasu annahum qad shaqqa alaihim siyam fa abtara, thumma qila lahu inna ba'd an-nasi qad sama, fa qala ulaika al-usatu ulaika al-usat. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an kawo mishi karar waɗansu mutane sun yi azumi, azumin Ainihin ya galabaitar da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ba da fatawar cewa su karya azumin. Bayan sun karya azumin, sai aka zo aka ce, ya Rasulullahi, wasu fa ba su karya ba, sun ci gaba da azumin. Sai manzo Allah ya ce, ulaikal usatu, waɗannan su ne masu laifi, waɗannan su ne masu laifi, masu saba ma dokokin Allah. Don haka ashe duk tafiyar da za ta zama za a wahala, wahala kuma a galabaita a cikinta, ba za a iya jurewa ba, to wajibi ne mutum ya aje azumi, don baya cikin burgewa Allah tafiya a cikin halin azumi. Abu na gaba, mutumin da zai yi tafiya yana cikin Ramadana amma ba zai wahala ba kwata-kwata, tafiyar da zaman gida wahala duk ɗaya ne. To me ya kamata a gare shi? To abin da ya kamata a gare shi, ya azumi. Domin wani lokaci kana zaune a gida ma za ka sha wahalar da ta fita ka yi tafiya. Kamar yaya? Kan mutumin zai shiga jirgi ya yi tafiya awa 2 ko awa 3 ko awa 4. A cikin jirgi akwai AC. Idan zafi ake yi, za a kunna maka AC. Idan sanyi ake yi, za a daidaita maka jawi, yanayi, ka sami yadda kake so. Wanda mai yiwa idan a gidanka kake ba za ka samu wannan gatan ba. Akwai zafin rana, babu wuta, babu ainihin yanayi mai daɗi. Da haka sai zama za ka yi tafiya amma kuma ba za ka wahala ba kwata-kwata kana azumi. To shikenan sai ka ce tunda azumi ake yi kuma tafiya ta kama ni, barin aji azumi. A'a, ana duba wahalar da take ciki ne. Matukar ba za ka wahala ba, to shikenan sai ka yi azumin ka. Me yasa muka ce ka yi azumi? Don ka yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya kasance kamar yadda Abu Dardai, Allah madaukin sarki ya mishi rahama kuma Allah ya yarda da shi, yake cewa mun kasance da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin watan Ramadana muna tafiya cikin tsananin zafin rana. Duk cikinmu babu mai azumi sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da Abdullahi ibn Rawaha. Ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai iya tahammuli, zai iya jure ma wahalar, kuma Annabi ya azumi. To don haka duk tafiyar da ka san ko da akwai wahala a cikinta za ka iya jurewa, to babu laifi ka yi azumin, tun da gashi Annabi ya yi. Amma idan ya zama za ka wahala ko kuma za ka galabaita, to sai dai ya zama ɗayan biyu, ko dai ya zama makaruhi ko kuma ya zama haramun. Kuma kar mu manta Annabi sallallahu alaihi wa sallam jarumi ne, yana da jarumtaka fiye da sauran mutane. Abinda Annabi zai iya yi ba za ka iya yi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na gaba, mun ji cewa mai azumi yana da damar ya aje azumi cikin Ramadana saboda halin tafiya. To shin tambaya a nan, shin mutum yana ajiye azumi ne a halin tafiya ko koda ya kai garin? Alal misali, zan yi tafiya daga garinmu zuwa wani gari. Ranar da zan taye da safe, kafin kai garin yamma ta yi ko dare ya yi, daman wannan tilka'iyan azumi ya faɗi a kaina. To idan na kai garin da zan je, zan kwana 3 ko 4 ko 5. Waɗannan kwanakin da zan yi a garin da na je na tafiya, shin zan yi azumi ko ba zan yi azumi ba? Sai malamai suka ce a waɗannan kwanakin da za ka zauna a wancan garin da ka tafi, kana da daman ma kar ka yi azumi, domin duk sunanka matafi. Sai wani ya ce, a'a, to ai ya riga ya tafi garin. Sai ya ce, eh, ai ba garin su ba ne, ba garin su ba ne, domin gatan da kake da shi a garin ku baka da shi a wani gari. To kyala gata ma. Mun faɗi wannan ne saboda koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abinda muka ce da muka ce aje azumi, ba fa mun ce aje wa azumin dole ba ne. A idan ya aje azumin muna nufin bai yi laifi ba, domin Annabi ya yi tafiya ya sauka inda zai je kuma ya yi kwanaki baya azumi. To tunda Annabi bai yi laifi ba, kaga wanda ya koyi da shi ma ba zai yi laifi ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lalle koyi abin koyi kyakkyawa ya kasance a gare ku ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To don haka me dalilin mu? Ya tabbata cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a lokacin da manzo Allah ya fatahu Makka bayan yana Madina, Allah madaukin sarki ya bashi daman aka ci garin Makka da ainihin yaƙi. Manzo Allah ya shiga garin Makka ne a cikin watan Ramadana, kuma azumi ya kai kwana 20. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana garin Makka, kaga shine asalin garin su fa, amma har azumi ya fita Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai azumci waɗannan ragowar kwanaki ba. Ka kwatankwacin kwana 9 kenan ko kwana 10, duka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai azumce su ba. Saboda me? Hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari, Allah maɗaukin sarki ya kare mishi rahama, daga Anas dan Malik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin Makka kwana 9 ko 10 bai yi azumi ba, yana yin kasarun sallah kuma baya yin azumi. Don haka ashe idan mutum ya tafiya ya wuce kwanakin, ko da kwana 3 ne ko 4, yana da daman ya yi kasaru. A nan ne za ka gane fatawar malaman Malikiya, Allah ya musu rahama, da suka ce idan mutum ya wuce kwana 4 ba zai yi kasaru ba. To ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kwana 9 ko 10 yana yin kasaru kuma baya azumi. Don haka wannan fahimta ce. Idan malamai suka yi ijtihadi, to idan suka yi daidai suna da lada 2, idan suka yi kuskure suna da lada 1. Da haka malaman Malikiya suna da lada akan wannan fatawar tasu da suka ce ba a yin kasuru idan ya wuce kwana 4. Amma fa idan da za ka yi kasarin bayan kwana 4 baka yi laifi ba, domin gashi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya wuce kwana 4, 5, 6 kuma yana yin kasaru kuma ya aji azumi. Allah ka datar da mu. Yan uwa musulmi, abu na gaba, hukuncin yin tafiya a cikin Ramadana, tafiya ta umara, da kuma hukuncin mutum yana azumi kuma ya tunkari ibada umara. Malamai suka ce idan mutum ya samu kanshi a halin umara yana yin azumi, to yana da daman biyu. Kowa ya san yanayin aikin umara akwai wahala, ba don kuma ba saboda cunkoson al'umma musamman a wannan zamanin. Kowa ya san falalar yin umara a cikin Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yin umara cikin Ramadana kamar yin aikin haji ne tare da ni. To sai ya zama mutane ana samun cunkoso a cikin watan Ramadana lokacin yin umara, musamman a goman ƙarshe. To shikenan ka baro ƙasar ku ka zo ƙasar Saudi Arabia, ka iso garin Makka da safe ko da rana ko da ainihin yamma, rana bata faɗi ba. Shin mutum ya karya azuminsa ne ya je ya tunkari ibada umara, ko mutum ya jinkirta umarar sai rana ta faɗi sannan ya zo ya yi ta ainihin a natse? Wanne ya fi kamata a gare shi? Malaman musulunci kaman Sheikh Salih Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama, yana cewa idan mutum ya samu kanshi a cikin irin wannan halin, to abin da ya fi kamata a gare shi shine ya ainihin karya azumin shi domin ya gabatar da umarar shi nan take a lokacin da ya shiga garin Makka. Domin haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aikata lokacin da ya zo garin Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa kai tsaye, bai tsaya ba yayi wata wata, kawai nan take sai ya je umara. Abin da isa muka ce karya azumi, muna nufin idan ya zama ga azumi, ga wahalar tafiya, ga cunkoson umara, zai wahala ya galabaita, zai shiga cikin kunci, to ya karya azumin bayan sallah ya rama. Idan ya zama kuma ba zai galabaita ba, ba zai wahala ba, to shikin sai ya haɗa alkhairi biyu, ga azumi a bakin shi kuma ga yin umara. Amma matuƙar ya zama akwai wahala, to daman shi matafi ne, matafi kuma Allah ya sauƙaƙa mai azumi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana shigowa garin Makka lokacin da ya fatuhu Makka, kai tsaye shiga Ka'aba ya je umara. Don haka idan mutum ya samu halin ya samu kanshi a cikin wannan hali, to yana da daman da ya aji azuminsa ya je umarar shi a natse, ya ainihin ibadun shi, ya yi addu'o'in da ake so a yi a ainihin guraren da ake so a yi addu'o'i, musamman ainihin dutsen Safa da ainihin dutsen Marwa da lokacin shan Zamzam da sauran makamantan irin waɗannan. Kuma bai saba ma Allah ba, bai yi abin da yake ba daidai ba. Allah ya datar da mu. Abu na gaba, hukuncin mutumin da ya ji an ce ai mai azumi yana da daman ya ajiye shi saboda halin tafiya. To menene hukuncin mutumin da zai ƙirƙiri tafiya da gangan ba don komai ba don ya ajiye azumi saboda ka sakaci da rashin girmama addini? Malamai suka ce mutumin da ya tashi ya bar gari ba don komai ba don ya ajiye azumi, to alama ce na wannan bai ɗauki addinin musulunci da daraja ba.
Domin azumi ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci, kuma azumi rukuni ne cikin rukunan musulunci. Mutum ya wulakantar da azumi, to alama bai tsoron Allah. Allah yana cewa mai yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk mutumin da kaga yana girmama alamomin Allah, yana girmama dokokin Allah, alama ce zuciyar shi ainihin tana jin tsoron Allah. Da haka duk mutumin da ya tafiya dan kare azumi, to wannan aji azumin da ya haramun ne, ita kanta wannan tafiya ita kuma haramun ce. Malaman fiqhun Malikiya suna cewa duk tafiyar ta zama ta haramu, to bai halasta ma ai kasaru a ciki ba. Don haka yin wannan aiki haramun ne, haramun ne, haramun ne. Baya halasta mutum ya kirkiri tafiya dan ya aji azumi. Haka kawai bai da buƙata sai ya tafi Turai ko ya tafi ƙasashen shaƙatawa don ya aji azumi. Amma idan buƙata ce, karatu ko kasuwanci ko wani harka ko wani lalura wadda ta sa ka yi tafiya, ba wai dan ka aje azumi ba, a'a, tafiyar ce ta kama ka, to kana daman ka ainihin aje azumi. Amma idan mutum ya aje azumi da gangan, to shikenan, ko da bayan sallah ya rama, Allah ba zai karɓa ba. Saboda mun faɗa a cikin darussanmu da suka gabata, akwai wata ka'ida, malamai suna cewa duk ibada take da lokaci sananne ƙididdigagge, mutum ya ƙi yi da gangan ya kawo ta daga baya, Allah ba zai amsa ba. Muka yi misali da aikin hajji. Duk mutumin da ranar Arfa ta yake je ya tsaya a filin Arfa, sai ya ce bari sai sati mai zuwa mutane sun watse sai in je in yi, Allah ba zai karɓa ba. Haka nan mutumin da aka kira sallah, yana ji an kira sallah, lafiyar shi lau, ba mantawa yayi ba, bai da lalura, to ko yayi Allah ba zai karɓa ba, sai dai istighfari ya tuba ya nemi gafara Allah, domin Allah ya ce wa aqimis salata li dhikri. Haka nan azumi ma, Ramadana ya shiga, kana ji lafiyar kalau, ba mara lafiya ba, ba mace mai al'ada ba, haka kawai mutum ya ƙi azumi, to ko yayi Allah maɗaukin sarki ba zai karɓa ba. Domin wannan wasa ne da ainihin dokokin ainihin Allah, kuma wasa ne da ainihin shari'ar musulunci. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, kuma Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana, kuma Allah maɗaukin sarki muke roƙo ya fahimtar da mu addinin nan, ya ba mu aiki da ikon aiki da shi. Abin da muke yi na daidai Allah ya ƙarfafa gwiwar mu, wanda muke na kuskure Allah ya gafarta mana. Yan uwa musulmi, ana nuna mun lokaci yayi, ina gan zan tattara ina wa ina wa mu dakata a nan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ayyukan nan da muke gabatarwa Allah ya sanya mana su a cikin mizanin ayyukan na ayyukanmu na ƙwarai. Abubuwan da muka faɗa aka samu kuskure ko tuntuɓe, to Allah mai gafara ne mai rahama, muna roƙon shi gafarta mana ya mana rahama. Kamar yadda muke kai jinjina da addu'a ta musamman ga yanayin mahukuntan wannan tasha mai albarka Wisal Hausa TV, da Allah maɗaukin sarki musu sakamako da aljanna. Mu kuma da muke ɗan ba da namu gudunmuwar, to mu kuma Allah ya azurta mu da ikhlasi, ko ma masu kallon mu da sauraron mu, fatan mu dai Allah ya haɗa mu da ku a cikin jannatin na'im fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.